Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta kai wannan yanayin da ake ciki, wannan yanayi da ake ciki yanzu, ta kai mutum ne zai zo police station ya ce dan girman Allah a taimaka a rufe shi. Ba wai a'a zuwa za a yi a kamo shi ba, a'a shi zai kawo kanshi. Saboda me? Saboda yanayin tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa da ake ciki. Abubuwa, kasuwanni sun taɓarɓare, abubuwa sun yi yawa, bala'i ya riga ya yi yawa a ƙasa. Ko menene yau idan ka sai abu ₦20, gobe ka koma sai ka ji shi ya koma ₦30 ko ₦40. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wani irin zalunci ne? Wasu ɗaiɗaikun mutane shafaffu da mai suke irin wannan bala'i, suke haddasa wannan fitina. Ɗan kasuwa yana da kuɗaɗen shi, yana da abin da zai je ya so ya zo ya jari, amma saboda tsabar zalunci ya je ya sai kayayyakin abinci ya zo ya aje, an ƙaƙaba ma jama'a saboda kawai dala ta tashi. Shin wai dalar nan, shin masara da dala ake sawo ta? Gero da dala ake sawo shi? In shinkafa ma ɗauka akwai wadda ake tsallakowa da ita Najeriya, ita da dala ake sawo ta. Shinkafar da ake noma a Argungu ko kuma wadda ake nomawa irin ƙananan hukumomin da ake noma, irin musamman irin ƙananan hukumomi na Kano, irin su Kura da sauran ƙananan hukumomi, shin waɗannan su da dala ake so su? Dan me 'yan kasuwan ba za su tausaya mana ba? Shi yasa ga mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ƙarshe kuɗin su zo su ƙare, ya lalace, ya talauce. Wannan bala'i ya riga ya yi yawa, al'umma suna cikin bala'i, al'umma suna cikin yanayi. Masara ta yi tsada, gero ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, komi ya riga ya yi kuɗi. Ɗauka ma kilin da dala ake so kayan da ake sarrafa shi. Ɗauka sabulu da dala ake so kayan da ake sarrafa su. Shin su waɗannan kayayyakin wasu shafaffu da mai ne kawai 'yan kasuwanmu. Ya Allah, muna roƙonka, duk ɗan kasuwan da bai tausan talakawa, shi burin shi kawai ya tara kuɗi ya ban ma 'ya'yan shi da jikokin shi, bai tausan talakawa su samu abin da za su ci. Ya Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da karewar da har ya mutu ba zai ƙara dawowa da daidai da kwatankwacin arzikin da ke gare shi ba. Domin wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda ya tsananta ma al'ummata, ya Allah ka tsananta mashi. To saboda haka mu ma muna addu'a, ya Ubangiji, muna roƙonka duk wanda ke tsananta ma wannan al'umma taka, wannan al'umma taka, ya Ubangiji ka tsananta mashi, domin mutane na cikin yanayi. Mutum ya taso magidanci ya taso ya zo police station ya ce dan girman Allah a ruhe shi, bai ci ba, bai bari ba, saboda ya san yanayin da ake ciki. A zo a ce mashi saboda ni, ya ce a shi kawai ya baro 'ya'yan shi da matar shi ba su ci ba su sha ba saboda kawai tsabar bala'i. Police station ɗin da ake gudu, amma yanzu wani son yake a ruhe ta. Wallahi akwai mutane da dama yanzu waɗanda laifuffukan da suke dan a kai su gidan yari domin su zo su zauna kawai su samu abin da za su riƙa ci, domin sun san idan suna kulle yunwa ba za ta taɓa su ba. Amma mutum idan yana waje, abincin ma da zai ci. To yanzu ɗan magidanci ya ci yayo lebaranci ya samo ₦1,000. Shin dan girman Allah me zai zo ya sai? Ko gari, idan kana da mata guda da 'ya'ya uku ko huɗu, gari ma wannan na 1,000 da kayan sarrafa shi ba zai ishe ku ba. Ba kowa ba ne zai iya hita yau a rana ya samo naira nan 1,000. Al'amura sun riga sun taɓarɓare. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai mana sauƙi. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, yanayin nan da muke ciki, ya Allah ka yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Ya Allah ka nisanta mu da waɗannan azzaluman mutane da suke zaluntar mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka yafe mana.